Asibitin ƙwararru na tarayya da ke fadar jihar Gombe yana daga cikin asibitoci wanda ɗumbin al'ummar jihar Gombe har ma da sassan jihohi suke amfana da shi. Ko yaya wannan asibiti yake a halin yanzu? A shiri na musamman da gidan TV Bakandamiya ya shirya a wannan asibiti, za ku ga yadda al'amuran asibitin suke gudana tare da zantawa da hukumomi na asibitin har ma da ma'aikatan asibitin da kuma wasu majinyata a wannan ɓangare. Ku biyo mu sannu a hankali.
Tiyata an cire yara guda biyu, ga suna 'yan mata. Gaskiya ba a karɓi kuɗi ba, sai dai abun da babu shine kawai za mu fita mu saya a waje, amma komai kyauta ne. Duk inda muka kai za mu karɓo kyauta.
Na kawo yaro bai da lafiya, yana zazzaɓi, sai ya faru da ciwon ciki kuma shine yanzu akan aka ce za a mana tiyata. Gaskiya ban biya ba.
Kwanan ku nawa a nan?
Yau kwanan mu 2.
An baki magani?
An bani magunguna da ruwa su allurai.
Yanzu kuma za a yi wa yaro?
Yanzu za a mai aiki, eh.
An tambaye ki wani kuɗi?
A'a, ba a tambaye ni wani kuɗi ba.
Zazzaɓi ne da tari, mura na yana nan kamar asma hakan nan da yake damunta, kamar pneumonia haka. Jiya na kawo ta, tun mun kwana ba bacci, numfarfashinta haka sama sama hakan nan. Alhamdulillah, ne ka an karɓe ni hannu biyu, tun da ni ma har ina kawo wasu ana taimaka musu. An bani magunguna kyauta. Alhamdulillah, ni dai na gode wa Allah. Allah Ubangiji ya daɗa buɗawa. Allah ƙara ƙarfafa wannan abun da ake yi. Ina yi wa Gwamna Inuwa Yahaya godiya. Allah Ubangiji ya daɗa ƙarfafa wannan ɗin shi.
Tsare-tsaren da muka sake yi a wannan lokaci shine aka duba tukuna ma'aikatan yaya suke aiki. Muka kawo sabon shugaba aka sa a wajen, aka kawo kuma a kamar ɗakin aihuwa, aka yi task force da farko, aka yi wani kwamiti na kota kwana, aka ce to an ba ta lokaci ta fitar da abubuwa da ake so domin wannan asibiti ya ansa sunansa na asibitin ƙwararru na jihar Gombe.
Lokacin da Gwamnan Inuwa Yahaya ya shigo, akwai asibitoci, amma yaya yanayinsu yake shine abun dubawa. Kar mu tona baya, amma zuwan shi ya yi ayyukan da ko maƙiyin shi ne zai ce ya yi, sai dai a yi maganan siyasa daban. Kaga mu fara daga babban asibitin Gombe, Specialist Hospital. An sabunta asibitin nan cikin shi daban shi. Bayan sabunta shi ta harkan gine-gine da kayan aiki, an gina A&E emergency unit.
Musamman saboda wannan ayyuka guda biyu da ake a cikin asibitin nan na taimakawa mata masu ciki, musamman na fannin CEmONC da ake musu tiyata kyauta, a ba su magani kyauta, a sallame su su koma gida. Kuma kamun su tafi, mai girma gwamna ya sa dama a sa su a cikin tsari na Basic Healthcare Provision Fund. Duka wannan abubuwan duka ya faru ne saboda goyon baya da muke ba shi mai girma CMD namu, da shi ma kuma yadda yake jajircewa wurin yi mana aiki akan abubuwan da duka shafi bukatunmu.
Particularly opioids, ana magana su irin example su pentazocine, su tramadol da other wannan kamar maybe codeine haka nan. Sannan in sun zo su nan, muna zo likita zai gansu, in ya gama ganin su, sannan sai in an gama da komi da komi da za a yi, in an gan eh wannan client namu ne, sai su zo sai mu fara ba su magani. To in sun zo muna amfani da wannan system ɗin. To system ɗin shi wani app ne ana kira shi MetaMeasure. To MetaMeasure ɗin shi yana taimaka a yi za mu yi enrolling nasu. In mun yi enrolling nasu akan system ɗin, sannan sai based on abin da za a ba su. Akwai magani biyu da muke bayarwa nan, methadone da buprenorphine. To akwai na methadone, akwai na buprenorphine, duk ana sa su a cikin nan. In sun zo su, kafin nan a ba su magani, sai sun yi signing a wannan takardar. Wannan shine poison book namu. In sun zo za su yi signing. Sannan wannan da ake ganin nan shine dispenser mu, shine mai dispensing methadone namu. Shi methadone da buprenorphine dukansu control drugs ne, so sai da sai an sa hannu kafin nan ake bayarwa.
Su dama da yawa
Muna yi gwajin tarin fuka da sankaru da abin da ya shafi yellow fever. So wannan babban cibiya ne wanda irin tarin fuka da baya ji magani. So idan an yi a waje, a jiya Adamawa da Yobe da Bauchi, in ba samu abin da ake nema ba, a nan ana turawa. So wannan cibiya ya zama kamar shine reference lab na jiya North East gabaki ɗaya. So shine abin da muna yi a wannan lab ɗinmu. An samu ci gaba mai yawa, saboda da ba mu da wannan ɓangare, ɓangare na COVID kawai ne muka da shi wanda yana can. Amma daga zuwa wannan mulki a CMD da na mai girman gwamnan Gombe, Alhaji Inuwa Yahaya, an samu ci gaba matuka, wanda wannan babban section daga baya ne aka extend, ana aka ga aiki da muna yi.
Specialist Hospital na Gombe yanzu ya inganta, muna da ma'aikata, sannan kuma an kawo, ana inganta harkar kiwon lafiya a wajen domin al'umma, saboda ka al'umma su abin da kuma tsarin da muke shi wannan asibiti shi ma center ne na Go Health, wanda kowa zai iya zaɓa. Dama a shirin ba da taimakekeniya da aka kawo na jihar Gombe, a shiri ne wanda kowa shi zai zaɓi inda yake so ya je ya samu kulawa. Walau kana so ka yi a specialist, ko ka yi a Zainab Bulkachuwa, ko ka yi a PHC da yake anguwa, ko ka yi a private clinic, zaɓin ka ne. Amma shi ƙwarewa kullum an fi son inda aka za a haɗu, a haɗa ƙarfi da ƙarfe da ƙwarewa don a samu majinyaci ya ci moriyar zuwansa asibiti.
Wannan programs ne wanda aka kawo a wannan gwamnati, kuma an yi shi saboda talakawa, saboda al'umma na jiha da ƙasa baki ɗaya. Duka in ka je asibitocinmu, akwai asibitocinmu da yawa waɗanda suke wannan abu. So duk mace idan ta samu wannan larura, ana gaya wa al'umma su yi haƙuri, su je su mori gajiyan wannan investment na gwamnati ɗin.
Da ita mace mai juna biyu da take buƙata wanda ya taso kamar na gaggawa, misali kamar hawan jini da tone-tone da kuma jini da kuma misali kamar ɓari da kuma kamar naƙuda da ya yi ɗau tsawon lokaci wadda ya wuce normal da sauransu. To daga shigowan wannan mace zuwa asibitin specialist, za a ɗauki, gwamnati za ta ɗauki nauyinta, duk wani abin da take buƙata na kyauta, har tiyata, daga kan tiyata zuwa kan magani zuwa kan lab ko hoto ko scanning, har zuwa lokacin da za a sallame ta, har zuwa lokacin da za ta dawo follow up, har zuwa wannan tsawon kwana 40 bayan haihuwa ko bayan tiyata. Duk wannan tsarin tana ɗaukar nauyin. To ita wannan tsarin ana kiranta SEMSAS, wato State Emergency Services and Ambulance System. Wannan ita ma jajircewa ne na gwamnatin jiha da goyon bayan ko sponsorship zan ce na ita gwamnati na tarayya, tare da kuma counterpart funding na ita state, wanda ita har yanzu GoHealth ita ce take coordinating wannan SEMSAS ɗin. To muddin mutum ya aka kawo shi accident and emergency, muka ga cewa ya cancanci a bashi wannan tsarin, a ɗauki nauyin wannan treatment nasa ɗin, to nan da nan za a yi maka rajista, za a fara maka wannan treatment ɗin a kyauta na tsawon awowi 48, wato kwana 2.
Ne akan matsalar da ma wannan kwanciyar ciki na ba daidai ba, aka ce za a yi min operation. To alhamdulillahi, na zo da sa'a an yi min operation kuma kyauta. Ba abu abun da na biya ba, komai komai an yi min shi kyauta, kuma alhamdulillahi na yi lafiya, an fito lafiya. Na gode sosai, Ubangiji Allah ya saka da alkhairi. Na ji daɗin wannan abu sosai da sosai. Abu komai na mutunci na mutuntawa, an mini abu a cikin jin daɗi da kwanciyar hankali da likitoci gaba ɗaya masu aiki, komai alhamdulillah. An yi komai lafiya ƙalau, babu wani ƙuntatawa ko wani takura ko damuwa.
Wallahi haihuwa ne ya zo kuma sai ya haɗu da tiyata.
Kuma aka mai shi kyauta. Na gode wa Allah, na gode wa wanda ya turo mana wannan abu. Mun gode, Allah ya saka da. Wallahi na ji daɗi, na gode, Allah ya saka. In ba haka ba kan ban san yadda zan yi ba.
Dark room ne, method of one manual processing, manual ne ake amfani da shi. Fim ɗin za a sa shi a cikin ruwa ne ya yi mintuna, sannan a sa shi a dryer, sannan a fito da shi. So a wannan lokacin kuma akan samu yawayawan maimaita aikin, saboda image ɗin patient ɗin sai ya jira ma sannan a zo a ce bai yi ba. Wata ran patient ma sai ya tafi gida, ya zo kaman gobe ganin likita, sai a ce ai hoton nan bai yi ba ma, sai an sake ɗauka. Kaga an sake ƙara wa patient lokacin jira. To da Gwamna Inuwa Yahaya ya zo, ya kawo mana kamar wannan x-ray machine ke gani, zamaninsa ne aka kawo shi. Digital x-ray machine ne aka kawo mana, automatic processor. Muka dawo aka samu sauyi, babu wannan bacin fim ɗin. Ana yi za a fito da image, still dai akwai wannan jiran a iya cewa patient x-ray sa bai yi kyau ba. Ana tafiya, ana tafiya, da ya sake inganta asibitoci sai ya kawo kankat mai kankat ɗin kenan, digital radiography. Yanzu shi muke amfani da shi a nan asibitin. Kana ɗaukan hoto, a take-take zai nuna maka a jikin kwamfuta ga hoto ya fito. In ma contrast ɗin ne bai ji ba, ka san mu nan muna amfani da wani abu mai suna radiation, ba a so yawa a jikin mutum. So tun daga mashin ɗin ma zaka sa radiation ɗin ɗan kaɗan ne, a jikin kwamfutan zaka gyara shi, zaka iya ƙarawa, zaka iya ragewa. To kaga an ɗauke wa patient wannan yawan radiation dose ɗin. Sannan kuma waiting time, jiran patient, jinkirin ba wa patient ansa, shi ma ya ragu, babu shi, saboda a take tun patient ɗin bai sauka kan gado ba za ka ga image ɗinka. In akwai need ɗin ka yi repeating ne, a take take za ka yi repeating.
Na farko muna yi wa shi mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya Dan Majen Gombe, da ya kawo wannan haɗaka, ya kawo mana wannan program ɗin a nan Gombe State. Akwai asibitoci kashi-kashi da suke wannan program ɗin. Mu ma nan Special Hospital Gombe muna ciki, Federal Teaching Hospital suna ciki, Women and Children Zainab Bulkachuwa Hospital Idi suna ciki, akwai General Hospital Dukku, akwai General Hospital Bajoga, duka suna cikin wannan haɗaka na wannan program da ake yi. To, mu dai a nan Specialized, alhamdulillah, ina ganin kaman gefen, akwai gefen wanda ya shafi mata masu ciki, muna kiransa CEmONC. Wannan haɗaka ne da gwamnatin jihar Gombe da kuma National Health, NHA, National Health Insurance, haɗaka ne da suka yi suke wannan program ɗin.
Wannan kayan aikin, gaskiya zan ce alhamdulillahi, mun same su ƙarƙashin gwamna Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya. Gaskiya alhamdulillah, mun samu sauƙi, sauƙi, sauƙi wanda ba za mu mu kwatanta irin sauƙin da muka samu ba. Dan da idan mun zo aiki, za ku samu kayan mu, chemicals da muke aiki da shi lokacin muna tsohon kayan aiki, wanda duk chemical zai bata kayan ka, ga lab coat ɗinka yayi baki. Amma yanzu alhamdulillah, kai ma ka gani, ga wurin mu fresh, saboda sakamakon me? Kayan ayyukan mu duka digital ne.
Wani program ne wanda Federal Ministry of Health ta ƙirƙiro shi don samarwa marasa lafiya taimako na gaggawa, kama daga ɗauko mara lafiya daga inda abun ya faru har zuwa asibiti, ta yadda za a ba shi jinya na tsawon awa 48 ba tare da ya kashe ko sisin kwabo ba. A kowane rana muna samun majinyata ba sa gaza 20, saboda muna da kamar zan ce detachment a pediatrics wanda yake ganin iya ƙananan yara under 5. Gaskiya wannan tsari ya kawo ci gaba sosai mu ma a aikinmu, ta yanda daga sanda patient ya samu hatsari, suna kira kawai za a tura ambulance ne ta ɗauko shi cikin gaggawa ba tare da delay ba. Sannan once aka kawo patient a nan, ko me zai samu kyauta ne, unlike da da sai mun tsaya muna rubuta, wani lokaci kafin a je a dawo patient ya rasu ma. To yanzu a nan gaskiya ana kawo patient, ambulance za ta ɗauko shi akan lokaci, sannan ga ma'aikata, kuma ga magani free har tsawon 48 hours kafin nan patient ya rige ne. Gaskiya ya taimaka mana sosai sosai.
The executive secretary now na Hospital Service Management Board, so Dr. Bello Abdulkadir, da shi commissioner Alhaji Abu Dr. Abu Dahiru, da kuma duk wani hukumomi da muke da su kamar Go Health da Go Pharma da Godma da kuma Gombe State Primary Healthcare Development Agency, wanda muke haɗa kai da su wajen inganta kiwon lafiya. To, da ƙarshe babban godiya na so na yi ne ga shi mai girma gwamna, saboda gaskiya ba mu taɓa yin gwamna wadda ya kawo tsari mai inganci a ɓangaren health sector kamar wannan gwamnan ba, musamman yadda aka expanding scope na services, wadda abubuwa da yawa wadda ba a yi a da akwai su. But amma abu mafi inganci ma shine akwai sustainability a cikin duk wani abubuwan da aka kawo, saboda yanzu duk wani abun da shi gwamna ya kawo abu ne wanda ko bayan ya tafi al'umman Gombe za su ci gaba da cin moriyan wannan tsarin da aka kawo.
An da can da nake gaya maka da muke amfani da manual processor na, akwai hoto da ake yi na ƙashin bayan nan, ba a cika yin sa a nan ba, saboda ko kayi ma ba za ka gan shi ba. So daga mun ga request card in ma a da za mu ce kawai ka tafi waje ka je ka yi ne. Amma yanzu da zuwan wannan gwamnatin, da inganta hoto da muka yi, da zuwan wannan CM din da aka daina amfani da manual da automatic processor na, aka kawo digital radiography nan, da shi wannan PACS ɗin da aka kawo mai network inda likitoci za su ga hotunan nan, shi ma yanzu to duk babu hoto dai in dai na x-ray ne daga kayi har tafin kafa, insha Allahu a nan department din za mu yi shi, kuma likita ya gani, ya ga abin da yake so, ya yi making good diagnosis wa patient.
Shiri na musamman kenan game da yadda asibitin ƙwararru na jihar Gombe yake ciki a jihar Gombe. A madadin dukkan wanda suka taimaka wannan shiri ya zo muku, ni Aliyu Balagirangi, wakilin Bakandamiya TV a jihar Gombe, nake cewa wassalamu alaikum.